Yawwa, to ga shi nan yanzu za mu yanka straight gown ɗin tamu. To idan ka sassaita haka, bacin ka auno tsayin za mu sa wannan a ƙasa. Yawwa, to ga shi nan, bacin ka auno tsayin rigar da kake so, ga shi nan na auno tsayin rigata na auno. To ita straight gown, tunda an auno tsayin riga, za mu awon breast cup ɗin yanzu ga shi kamar yadda muka saba sawa nan. To nan za mu sa 10, ga shi nan. Nan za mu sa 13, ga shi nan. To sai ka zo nan ka sa inci 4, ga shi nan. Nan ma haka. Nan kuma za ka sa inci 4 da ɗan kaɗan haka, sai ka ɗan ja shi haka. Ga shi nan kuna gani. To nan mun sa inci 4. To nan ma za mu zo mu sa inci 4, inci 4, inci 4, inci 4. Ga shi nan inci 4 4. To ga shi nan inci 4 4 muka sa. Sai ka zo ka ja shi, ga shi nan ina jan shi. To ga shi nan kuna gani yadda na jawo shi. To sai ka zo ka samu almakashinka, sai ka yanke shi haka. Wannan straight gown kenan mai pieces kenan, kun ganta? Akwai wadda za a ɗorawa ake nan ƙasa, akwai wadda ɗorawa ake. To majority ana yin wannan. Wata za ka ga an gama an fita da breast cup ɗin, tukunna za a zo a yanka mata ƙasa. To wannan kenan. Ga ta nan six pieces take. To za ka zo, kun gani inda ka yanke. To wannan ba kifawa za ka yi haka ba, kawai ɗorawa za ka yi. Nan gaba za ka ɗan sa shi wannan ɗan a ciki. Ga shi nan. Yana da bambanci tunda wancan kifawa muke. To wannan ba sai mun kifa ba. To za mu zo mu sa, sai ka zana shi haka, ka zana shi. To a gurin ƴar alamar nan da muka yi ta wannan kibiyar, shi ma ka ɗan zana masa haka. Sai ka zo ka ja wannan abun naka haka. Sai ka zo ka ɗan ƙara space ɗinka yadda kake so, ko inci 2, yadda kake so. Sai ka zo nan, Ka sa inci 8. To nan za mu sa 14.5. To yanzu za mu auna abin da yake me ake da suna hips ɗin rigar. Za mu zo za mu saka awonta. Za mu zo mu saka awonta yanzu, awon hips ɗin, awon hips ɗin. Za mu zo daga nan, in ka auna mutum zai baka yadda za ka sa, zai baka 30. Za ka auna mutum dama, in za ka auna mutum za ka yi wannan rigar, to sai ka auno shi daga baya kan nan ɗin mutum, sai ka auno shi zuwa ƙasan gurin ƙasan wannan ɗinsa baya, to zai baka 30, 31. In mutum baya tsayi zai baka 30. To yanzu in ya baka 31, to sai ka zo kai kuma a nan mutum sai ya zo ya ɗauki 25. In ka ɗauki 25 haka, to sai ka zo sai ka sa awon nan ɗin. Sai ka zo ka sa, in ka ɗauki awon 25 ga shi nan yanzu a nan, sai ka zo ka sa awon nan. Amma yanzu bara mu zo mu fara sa awon rigar gabaki ɗaya complete. To rigar mu, ga awon rigar mu. Dama mun gaya muku yadda ake awo. Na kwatanta muku yadda ake sa awo. To ga shi nan yanzu zan sa 9, zan ƙara inci 2.5 space ɗin, ga shi. Nan ma zan zo na saka 5.5, 7.5 kai. Zan ƙara inci 2.5 space. Ga shi nan ya bani 10. To ga shi nan. To yanzu sai na zo nan da na saka wannan, sai na auna inci nawa zai bani, inci nawa nake so. To shi ma zan sa 9, zan ƙara inci 9, zan ƙara inci 3, inci 2.5 kai, sorry. Ga shi nan zai bani 11.5. To ga shi nan, ga shi nan ya bani 11.5 nan. To nan fa, nan zan sa 8.5, nan na sa 9. To nan zan sa 8.5, shi ma sai in ƙara inci 2.5 space ɗinsa, zai bani 11 kenan. To ga shi nan. To daga nan za ka ɗauki shansa. Ga shi nan kuna kallo. Daga nan za ka ɗauki shansa, shan rigar. Ga shi nan. To abin da na auno nan, ga shi nan 11.5. To shi zan zo in saka shi ma nan 11.5. Zan sa 11.5. To ga shi nan, shi ma 11.5 zan saka. To ga shi nan. Yanzu idan kun lura, za ku ga cewa mun fitar da shi, ga shi nan a shape ɗin rigar sun fitar da shape. To sai ka zo sai ka zana nan ɗin. To ga shi nan, in ka zana sai ka ɗauke wannan na bayan, sai ka zo ka zana periscope ɗinka kamar yadda muka nuna muku.
Inci 1.5. Gashi nan. In ka zana shi, sai ka zo sai ka yanke shi. Yawwa, to sai ka zo nan ma sai ka yanke shi haka. To abin da yake da akwai, sai ka zo nan sai ka yanke nan. Sai ka zo nan. To gashi nan, gashi nan kun gani yadda shape ɗin ya fita. To shi ne. To abin da yake da akwai, sai ka zo ka ɗauke biyun kan. Yawwa. To bayanin haɗewa. Nan shi ne gaban breast cup ɗinmu. Nan shi ne gaban breast cup ɗinmu. To yayin da ka zo haɗewa yanzu tunda nan ne gaban breast cup ɗinmu, idan ka juya shi haka, za ka samu wannan ɗinka, sai ka take shi. Ta nan shi ma za ka fara sa breast cup ɗin naka. Ta nan za ka fara sa. To before ka sauko ka zo ka take nan har ƙarshe. Shi ma wannan haka. Ta nan za ka fara sa breast cup ɗinka. Sannan ka zo ka sauko har ƙarshe. Sannan ka zo ka sauko har ƙarshe. To yayin da ka haɗe shi, yayin da ka haɗe shi, zai baka haka. To gashi nan, in kuka haɗe shi, lining ɗin nan kuka haɗe breast cup ɗin ya taso, nan gashi nan dai in kuka haɗe breast cup ɗin zai taso, gashi nan. To a nan kun ga yadda shape ɗinsa, kun ga yadda shape ɗin ya fito, ya tafi straight. To haka, haka gashi nan ya tafi straight. Sai shi ne straight gown. To yanzu shi ma nan bacin kun haɗe breast cup ɗin haka, length ɗin shi ma za ku haɗe shi haka. Sai ku ɗora a kai ku fitar da wuyan ku yadda kuke so, sai ku zo ku yi wannan ɗinsa. Nan bayanin haɗe gaban kenan. Bayanin haɗe baya. To shi ma dai haka za ku take nan, ku take can, ku take nan. To idan bacin kun gama takewa kamar yadda kuka sa wancan ko yadda kuka sa wannan, tunda kun ga baya yana da gidan zip, gidan zip, ko ba haka ba? To shi ma nan akwai tsaga, tunda an gaya muku shi ma dai yana da tsaga. Shi ma yana da tsaga, yana da tsaga. To yanzu kun ga space ɗin da muka bari ai ɗan kaɗan, space ɗin ɗan kaɗan ne haka. To idan mutum yana so tsagar yake so kawai ta fito, kun ga kawai lining za a yi ko a kalmashe shi, sai tsaga ta fito a wajen. Sai tsaga ta fito a wurin.
Idan mai tattara yake so, irin mai tattaran nan shine za a yanki wani ƙyalle shi ma yadda kamar da na muku bayani na siket ɗin nan, tun nan ɗin a tsage in yake, shi ma nan sai a zo a ɗaura wannan tattarar da ake ɗorawa in mai ɗorawa ce. Idan kuma ta jikin kayan ake so a ɗan yi tattarar, shi ma kun ga lokacin da za ka zo za ka yanka ɗin, lokacin za ka ba da space ɗinka yadda kake so. Kake za ka ba space ɗin gidan zip ɗin, in ma fiye da haka ne za ka iya bayarwa. Za ka iya bayarwa, sai ka zo ka yi tattarar ka yadda kake so, ka fitar da gidan zip ɗinka. To nan dai akwai gidan zip, akwai wannan kai, akwai tsaga a nan. To mutum yana son yadda yake son tsagar, wasu suna sa 15, wasu suna sa 14, 13, yadda dai mutum yake so. In kana so ma gabaki ɗaya rigar ta kasance tsaga a waje za ka yi. To shi ma yayin da ka zo ka saka, yayin da ka zo ka saka rigar, ka saka nan bayan riga ne, daman na gaya muku ta inda ake sa awo, nan ga gidan zip. To shi ma yadda za ka zo ka sa awon, yadda dai muke sa awon riga, za ka zo ka sa awon ka kamar alal misali ga shi nan na sa nan haka na nan awo na ne, sai in zo nan ma in sa awo na. To sai na sauko na zo, daman na lissafa nan yadda zai bani ko 25 ko 26 ko 24. Na gama lissafi na ya bani 25. Eh, to sai in zo wurin 25 ɗin nan, sai na zo na auna abin da nake so, sai ya bani gashi nan yadda nake so, yadda nake so. To haka zan zo, tunda dama na riga na auno kayana, haka zan zo na sa awo na ya bani yadda nake so. To sai ka zo kai ma nan duk ka sa awo nan yadda ya baka. To kar ka ce za ka matse nan gurin, in ka matse nan gurin za a samu matsala. Akwai wayanda idan suka sa awon nan, abin da nan ya bayar, kamar yanzu na sa 9 nan hips na sa 9. To wani kawai tun daga taran zai tafi da shi straight. Za ka iya tafiya da shi straight. Za kuma ka iya rage rabin inci a ƙasan wannan ɗin, inda gurin me ake cewa ƙasan hips ɗin. Za ka iya rage rabin inci sai ka saka. To amma yadda mutum kana so mutum ya saka ya tafi yana jin daɗi, kyan samu dai kawai mutum ka tafi da shi daga gurin hips ɗin ka tafi da shi taran. Sai dai idan mutum yana da hips ne sosai, in ka tafi da shi taran ba zai zama lallai ya baka yadda in ya sa kayan zai yi kyau ba. To shi yanzu sai ka zo sai ka sa awonka. Kun gane bayanin sa awo? Mun gode.